Musamman jagororin wannan zama masu albarka da manyan malamai da muke tare da su, da dukkan wanda ya zo daga Duyufur Rahman, ina karanta muku sallama musulunci, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa, ɗazu game da duk abin da yake namu wanda ba daidai ba ne da shi hasana saboda isar Annabi Muhammad. Ayat da ya fara karantawa, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan wani girma ne da ƙiblatul kulli yake da shi. Wanda in dai sunanka mai laifi kuma ko mai kai wa Allah, idan ka sa manzo Allah a gaba kan Allah ya shafe abin, Allah yana shafewa. Ku tuna da wannan. Damuwa da muke ciki a ƙasa laifuka ne irin namu, wanda kuma suke cewa a daina aka so mu janye su, ba a maye gurbin su. ‘Yan uwa, Shehu ya yi abin da zai yi, Shehu Ibrahim, wa duniya. Ya ɗora mu kan abubuwa ƙwaya biyu, duk mai hankali zai ce haka, miki ma zai ce haka. In ko miki ya yi shaida kan haka, to magana ta tabbata. Abin nan ƙwaya biyu shi ne ambaton Allah. Abu na biyu shi ne ƙaunar Annabi Muhammad, wanda ita ta tara mu a wannan wajen. To, a cikin wannan zumra wanda manzo Allah yake ba tsoro, yake ba sahabbai tsoro da su, ana samun wasu abubuwa suna fitowa wanda ya kamata masu hankali su tara hankali. Sanda kai tarbiyyar ruhi, ka kai ma ƙofa ta maƙamin ihsan, to ba fa shikenan kuma tafiya za ka saki hannun wanda yake jagoranka ba. Ko me ya baka na izini, ba za ka yi garajen sakin hannunsa ba. Saboda in ka saki hannunsa zai baka da waridai ƙwaya huɗu. Idan baka tantance kowane ciki ba, to za ka ɓata baka san ka ɓata ba. Na gaya muku bi kulli saraha, tunda Allah yake bayi, bai da bayi kamar annabawa, ya ɗora shugabansu Muhammadu Rasulullah. A cikin da'ira ta wulaya tun daga Annabi Adam har zuwa tashin alƙiyama, ba da'ira kamar da'irar da Shehu Tijjani ke ciki, shine Khatimul Auliya. A ciki aka fito da wannan nasaba mai ɗumbin albarkar da ya gane kitabu da sunna. A bayan ƙasa lokacin sa har kawo yau ba san wani wanda ya san littafin Allah ba kamar sa. Sai ya gane me ya kamata ya ɗora musu, ya ɗora mu kan abubuwan nan guda biyu. Duk waliyai da suka shige wannan abubuwan guda biyu da shi suka kai, in na fi ka san Annabi Muhammadu, ba wani abu da za ka yi wa Allah ka kamo ni. Jama'a ku gane wannan. In na fi ka ambatan Allah, ina samun tsarkin da nake zama tare da Rabbul Izzati. Allah ya ce ana jalisu man zakarani. To a yanzu waridan nan rashin tantance su ya sa an samu a cikin mutanen da suke biyayya salihan bayi suna ɓallewa. Waridi da yake sauka a zuciya kullum 70,000 da yake sauka a zuciya dukkan mutum kamar Baitul Ma'mur. Akwai waridi shaitani, akwai waridi nafsani, akwai waridi malaki, akwai waridi rabbani. Wannan ba a rasa su, kinta gani zuciyarka ba ta rabo da ɗaya daga cikin wayannan. To idan aka yi rashin nasara baka gane ba, to in ka hau dokin waridi shaidani ba inda zai kai ka sai inda aka kai duk wanda ya tsaya a kafirci za a iya kai ka nan. Ba kuma kada alaƙa da wanda. Dan me? Idan ka ce Shehu Ibrahim kake da alaƙa da shi, Halifa ɗazu ya yi wani karatu latifi. Maganar da ya farfaɗa gaskiya ne. Manufa. Shehu Ibrahim ya nuna duniya na Muhammadu shi ne manufa. Kuma wannan gaskiya ne, ba za a tabbata da haka ba. Amma abun mamaki, wasu daga ciki da muke tare da su, za ka same su suna tsefewa, suna maganganu wayanda ba su dace ba, wanda shi kansa uban ɗakinmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai san su ba. Jiya na je wani gari da aka tayar mun da hankali.
Wasu yara da wani irin kitso, ko kitso ne ko menene aka yi wa gashin, suka biyo mota ta a guje ana tahowa a kaza kaza ana zikiri. Wa'annan to kuma su suwaye wa'annan? Aka kai ni masauki, sai limamin garin ya ce, akar makalla, wayannan su ne kaza kaza kaza, yara da suke mana abu duk sun zo sun shigo mana da kaza, wazifan ma ba sai sallah suna kaza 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 kaza. To mazauni akan wannan za a yi. To yanzu duk inda muka zauna, yanzu nan Mr. Barista muke magana da shi, nake gaya masa ya kamata a ce an faɗaɗa duk inda yanzu wannan zama na ƙarshe zama ne na maulidi muke. Ka san maulidi, Shehu Ibrahim ɗorawa yi a zo a faɗi manzo Allah da maratib nasa. Idan na fi ka sanin Annabi Muhammadu, ba wani abu da zaka kamo ni gurin Allah, dan zan fi ka san sa, zan fi ka jin nauyin sa, zan fi ka girmama shi in na fi ka sanin sa. To idan wannan abubuwan suka hasala ƴan uwa, na fi ka so, to duk wanda ba ni ba bai kai ni ba, in bai kai su bai fi ni son ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsarin da yake kenan. Kuma duk abin da kai wa Allah, kakkai ta irin ‘yan bayan gida can da suke ganin ba sa jin girman annabi, ko me za su iya faɗa kan annabi, suna kallon aiki ma da suka yi ya fi annabi. Za su ce Allah saboda aiki yi kaza, amma annabi ba za su ce ba. Wannan kuskure ne cikin rayuwa, wannan mun gama da su. Don duniya yanzu ta rikide, maulidin annabi Muhammadu a tattauna kan rayuwarsa, wannan magana ta yi ƙarfin da ba za a iya girgiza mu a kanta ba. Kuma ko miki ya da haka zancen yake, amma na cikin mun nan fa su gyara. Kara a zo mutuwa ka ce kai na annabi ne, na Shehu Ibrahim ce ba ruwansu da kai. Wallahi azimi kuma haka za a yi in ka saba. Kuma wata tsiya, idan kai magana ka ja wani ka kira kai magana, an sai su ce wai baka zo gurin ba, wai baka zo gurin ba, ko sai yaushe za ka zo? To ɗan uwa, ba da ka ake cewa mutum ya zama mutumin Allah ba, ana biyayya ne a yi. Shehu Ibrahim ya faɗa duniya wa qad fatihi inda mahadi wa qad anat jami'u rijalul ghaibi ta qada'i. Amma za ku ga ya bi shehunnai. Idan ka ji ne wa Shehu Tijjani baitoci, sai ka ce wai yaya yake ne? In ka ji na Shehu Abdullahi ma binsa baitoci, sai ka ji yaya yake ne? Shehu Sukairij Ayashi in yana masa baitoci, sai ka ce yaya yake? Amma duk ya fi su makami in ka ɗauke Shehu Tijjani kawai. Makamin sa duk ya wuce nasu, kuma ya samu wannan tun yana shimfiɗa jego, kuma ya san haka. To amma yana bibiya, ka ji yana ladabi, ka ji yana magana, yana cewa shi kaza kaza, kuma shi Shehu ba wai shi dukkan ma shehun nan da aka yi, ko Ibn al-Arab al-Khatimi zaka ji ya ce Shehu al-Akbar, Imamu Jiyali zaka ji ya faɗa ya girma a duk rubutunsa, ka duba zaka ga haka. To dai alƙalcin wannan shine tafiyar salihan bayi. Amma in ka nuna ladabi ka canza hanyarsa, to ba shi ba kai. Kar ka ce ba a gaya maka ba, kar ka ce ba a gaya ma ba. Shi dai ya gaya ma sabilu salamin fiktifai siratihi huwal babu lil maula falaysa suwahu. Hanyar zama lafiya da Allah ina nan cikin bibiyar annabi Muhammad, abin da ya ɗauke kafa mayar. Manzo Allah shine ƙofar Allah, ya ce ba wani sa ba, ƙofa ta Allah annabi Muhammad ne, in Shehu Ibrahim. Saboda kan ko sai ka ɗauka kana cewa to ka wuce Shehu Ibrahim din ma, je ka to je ka inda zaka ka wuce, je ka. Ku tara hankali yan uwa, wannan maganar da muke gaya muku wani irin abu ne hadari. Mutuwa ba wanda yake musunta, kowaye shi baya musun mutuwa. Yasa Allah ya ce mata yaqin, ba mai musun mutuwa. To tunda wannan mutuwar za ta zo, kuma abin da aka faɗa ko ka yadda ko kakka yadda, wallahi lazim dole sai ka gani, tun daga mutuwa zuwa shiga kabari zuwa zaman aljanna zuwa duk wannan gaske ne. Babu wata hakika ko wani abu da zai ce ma ba wuta ba aljanna, ba haka sam. To hanya ɗaya ce kowa ya gane. Wato Allah ya aiko shaidanu, aike ne na Allah. Ubangiji ya ce inna arsalna shayatin alal kafirina ta'uduhum azza. Allah ya ce mu ne muka aiko shaidanu wurin kafirai, tana ruɗar su ruɗi. Wato shaidan ya zo an aike ne, amma ba izinin Allah a cikin aiken. Shi ya aiko dan ba wanda ya isa ya motsa komai sai Allah ya motsa, amma ba izini. To tana ruɗar su ruɗu. To in ba ruɗi ba, aka kawo lemo mai sanyi gashi, sai aka kawo giya mai sanyi ga ta, don Allah wanne ne ya fi daɗi? Lemo. Giya za ta yi, in ma burkutu ce aka kawo kunu gata, aka kawo ita gata, ita ma ɗoyi take. Duk burkutu ɗoyi take, yara ba ku san burkutu ba, ɗoyi take. Amma sai ka ɗauka ka sha, wannan ruɗu ne.
Hayaniya kenan. To wannan shedan ne yasa ka sha, amma wannan Allah ne ya ce ya yarda ka sha. Manzo Allah ya halatta ma. Wa arsalnaka, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, inna wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira. To yan uwa, ku tara hankali. Waridi shedani dan bai da ƙarfi sosai, dan ya kusa kai yake sai ya sake ka. Nafsu ita tafi sharri. Idan nafsu ta tifke ka, duk yadda za ba za ta baka ka aikata kirki ba, sannan kuma sai ta nuna ma rashin kirki ba shi ne kirki, ta ce kuma dole wannan za a yi. In ta rinjaye kanka, wallahi tallahi ba za ka ko ina ba, sai dai ta kai ka inda za ta. To a hankali, idan mutum mai hankali ne, hanya ƙwaya biyun nan tana ba da tsarkin zuciya, wanda waridi malaki da waridi rabbani zai rinjaye a zuciyarka. Shi Shehu Ibrahim ya riƙe. Shi isa a diwanin san zaka ji alaihi salatu llahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikri wal hubbi. Zikir da hubbi idan suka tabbata a zuciyarka, to ruwa ta sha, abin da zai hana ba a yi haka ba sai dai in ba su shiga ba. Domin shi zikiru in yayi ƙarfi a zuciyarka, duk abin da ba daidai ba ji za ka yi ba daɗi. To kuma me yasa za ka yi? Ana samun nutsuwa da zikiri. Allah ya ce qul inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Allah ya ce ka gaya wa duniya masoyina. Allah yana ɓadda wanda ya ga dama, yana shirye wanda ya koma da bi zuwa gare shi. Ashe ba wai haka kawai za a shirye ka ba, sai ka koma da bi zuwa ga Allah. Allah kuma ya ce ittabi'u sabila man anaba ilai, ku bi tafarkin wanda ya koma da bi zuwa gare ni. In kana so ka zama na Allah, dole sai ka bi wanda yake na Allah. Idan an yi sai yayi ka, sai ka tafi, kai ma sai ka ba ma ya so ka zauna kusa da shi, saboda hasken ka kai ya tuni ka. Ka'ida kenan. Amma kawai sai ka naɗa kanka an baka, saboda ka san abin da yasa haka. Wata rana muna jin da wani ya zo, na ce ya za ka shiga Makka? Wai ce a ai zan koma ga sai na dawo satin gaba zan shiga Makka. Ka san abin da ya bari? Ya gama sayan su zai komo Kano. Yace satin gaba zai dawo. Ba dole ba satin gaba. Idan fa ya shigo maka ya ce la ilaha illallah ɗaya sai na faɗa 100,000 a Kano sannan za ta yi daidai da tawa. In na raka'a biyu sai na 200,000. To amma me ya kawo? To a yanzu ana ba ta takadimi kamar wasa. Shi kuma takadimin ya zama haka saboda shi Ibrahim duk abin da sunansa nisa ya nade. To an baka ka zama, to kawai ka nemi albarka da takadimin a tashe karan tashin kiyama baka kujerar masu takadimi. Ba cewa aka kai jagoranci ba. In kana so kai jagoranci ba hanya. Ka zamo ka san ilimi na zahiri wanda zaka shirya da bayi zuwa ga Allah, kai ka shirya. Sannan kuma sai ka dora abin da kake kai, kai da kanka ka sani. In ba haka ba ka shagalta da kyaran kanka, ba shagalta da kan mutane zuwa ba. Shi sa wannan ke ta faruwa a cikin mutane, a cikin mutanen bai, wallahi la azimi, duk duniya ba mutanen da suke kamar sullatun minal akhirin, sullatun minal awwalina. Annabi ya faɗe su ya ce amma ya ba su tsoro da mu. Sullatun minal akhirina, awwalina, annabi ya ba shi tsoro da mu. Sullatun minal akhirina, ka san da Rabbul izzati ya sadakar da zai ba da kaza da kaza ga sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin. Sai bai suka shi sullatun minal, sai annabi ce tilka sullatun min ummati. Wannan sunna guda biyu al'umma ta ne. Na farko ni ne da ku, na ƙarshe kuma za su zo ƙarshen zamani ga mu mun zo. Daga inda zaka gane mu ne manzo Allah duk a sunna kowa itino abin da ake cewa ibada wadda ake wa Allah yake ba da income cikin account. A tuno duk abin da sunansa ibada wadda za a yi wa Allah ibaka lada. Don Allah ƴan uwa ku tuno wanne ne kowanne. To la ilaha illallah ce, in baka sani ba kakka zama wawa, ko kai ba kadir shi Abdul Qadir kanta ya dora ka, ko ba haka ba ne? La ilaha illallah ita ce. To kuma la ilaha illallah nan mukiya ma sun yadda ta mutu. To mu je lahira kaga ya za a yi da ita. Idan ka riƙe ta zuciyarka za ta nutsu, ko ba shehi da ita da salatin annabi ka riƙe su, wallahi sai ka shirya. Ko ba ka bin kowa, kai dai ka riƙe wannan Muhammadu salati, ba za ka bata ba. Amma yanzu ka duk mutane ba sa komai na kirkin, duk abubuwa da za a yi ka kwanta kai ta bacci da sabon ka ce kai na ji, duk wannan ƙarya ne, ba haka ba ne. Tafiya zuwa ga Allah bin ta ake daidai, kuma sai ka bi wanda suka iya. Sai za ga mutum ya she tun da kake ma wani shehin kan zo shi kai shehi ta kamili ne, bai taba makara sallah asuba rana ɗaya ba, ko ce ku je ku yi shi na gida, ba haka. Wazifa Shehu Ibrahim ya ce duk mutumin da ya bar wazifa bai zo an yi jam'i da shi ba, ya je ya yi mata tajdidi. Ba uzuri ka ƙi yin wazifa cikin jama'a ka je ka yi tajdidi. Ka rena Tijjaniya. Wannan Tijjani lazim haɗuwar da ake yi shine sirrin wazifa. Ba wai kai kai ɗaya ba, shi Allah zaka gwada masa wadata ne? Da ya ce da manzo Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Masoyina, na hore ka tsara kai, zama tare da mutanen da suke ambaton ubangijin su safa da yamma. Me yasa ya ce suna nufin zatin Allah? Wala tadu ilaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tudi man ghafalna qalbahu an zikrina wattaba'a wa kana amruhu furta. Manzo Allah ya fito da sahabbai suna zikiri, ya gode Allah wanda ya sa masa ya hada shi, ce zo ya hada kai da wayannan. Yace ma aqumul mahaya wa ma aqumul ma in na mutu muna tare, in ma ina nan raye muna tare. Shi yasa muke ganin manzo Allah a bacci mu gan shi a fili. Iya gidanmu su gan shi a bacci, su gan shi a fili, ce mun gan shi a bacci, mun gan shi a fili, ba haka ba ne? Allah ku tara hankalinku yan uwa. Wannan shine abin da zan tattauna da yan uwa a wannan mazauni mai ɗumbin albarka da yake karɓaɓɓe. Ko kwanto kanku kan karɓuwar wannan zaman. An haɗa shi dan zatin Allah. To muna da tarurruka da yawa. Wannan gargaɗin da muka kula da shi. Kuma muna yi kowa bushara. Maulidi bana an ba mu a nan Kano za mu yi shi. Maulidin Gausul Baraya. Ko ka shirya, gara ka shirya, amma baka da kuɗin mota na dai na inda za a yi ka zo in baka. Ai ba wuya daga inda kake a cikin Kano ko ina ne ka zo in baka. Allah ya shiga mana wannan guri, Allah ya kara masa albarka. Ku lura da wannan faɗan da muka yi. Shugaba kowa ya ƙoshi, watan mu bi ana buga, an shigo na uku ma ana buga, ni tun safar ma muka fara. Sannan kuma wallahi na tabbatar muku har daga nan har bayan sallah sai mun karayi irin na bara. Tabo Allah aka yi. Wani mun ya ce Allah maulidi gaskiya ka daga maulidi da masu yi, mu da ba mai kai mana rugu-rugu, kai mana kace-kace. Ya ce to ku turo wasu mala'iku daga lahira. Ko daga mala'iku ne, amma barista ya ga mu ko zuwa yi. Wai daga ina aka turo ne? Suka zo suka yi masa rugu-rugu. Ba a ja da annabi ko kaɗan. Abu Lahab ya ce da manzo Allah tabban laka ali haza da utana wala rabbul izzati tabbat yada abi lahab wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammal fi jidha hablum min Masad. Kowa ya ka taba annabi Muhammad, wallahi Allah zai shafe ka, an daina ka. Allah ya ci lamarin babu lafiya da zama lafiya. Kowa ya zo wajen Allah ya sai cikin masoyan annabi na gaskiya ba na hayaniya ba. Lambar da na bayar, masoya annabi, masoya ƴaƴan gidansa, masoya sahabbai, Allah ya ba sa tabbatar mana da wannan. In wannan ta tabbatar, ruwa ta sha, me kake tsoro? Ta zama na annabi almar'u ma man ahabba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa baraka wa khatim wa sallallahu ala bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة نستقيم بها أبواب الخيرات الحسية والمعنوية ونتوصل بها إليك يا مولانا يا واسع يا مجيب يا قريب يا سميع. بك ربي عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan sai zuwa zaka yi wani maulidi ko kana nan?
Allah ya saka da alkhairi, Sharif. A jama'a, kun ji faɗa daga bakin Sharif baban yara. Allah ya sa mu ɗauka mu yi amfani da shi.